Sayyidina Usman, da abin da suka maka Allah zai isa maka wannan kisan da suka maka ya Sayyidina Usman. Saboda haka wannan aya Usman, Malam Imam Qurtubi ya ce ai saboda haka ne da akan Sayyidina je ka buɗe mawa wanda ke ƙwanƙwasa ƙofan nan, kuma kana buɗewa sai ka mishi bishara da shi ɗan aljannan, saboda musifa za ta same shi. Faizan hu Usman yana buɗe sai ka Sayyidina Usman wanda manzon Allah ya ce ɗan aljanna kuma musifa sai ta same shi. Bai tabbata ba? Ya tabbata. To saboda haka wannan shine dalilin da yasa Sayyidina Usman kuma haka in ya faru sai ya haƙuri akan haka. Domin dalilin da yasa aka ma Sayyidina Usman haka shine lokacin Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin da shi ma zai yi wafati, dama ya naɗa wasu amirul mu'minin, wani amirul mu'minin a ƙasar Misra, wanda kuma Sayyidina Umar mun dai san ba wafati ba ko kashe shi wani zuwa kashe shi wani, amma shi mutumin bai gaba da gaba da shi ba saboda ya san waye shi. Dama shi alfaruka ne mai raba ƙarya ta gaskiya. Kuma sai Faruk ya tsaida hukunci, ya tsaida hukunci akan wani bawa yayi kaza ya ce a kashe shi. Sai aka samu ɗan uwan wannan bawan haushi ya ji akan wa ɗan uwan shi aka yanke hukunci a kashe shi, wanda kuma bawan ma ba ma guje ne wanda ya kashe na Umar ɗin ya ji haushi sai ce ya san yadda zai yi. Kawai wasu malaman an yi saɓani, wasu malaman sun ce ai da Sayyidina ya kashe shi ne a cikin masallaci, bayan ya fito masallaci ya tsaya a bakin masallaci ya kashe shi. Wasu kuma sun ce yana hanyar zuwa masallaci ne ya same shi ta kai mishi sara sai kashe shi. Saboda haka, saboda ya san dama ta inda Sayyidina Umar yake bi ya je masallaci da asassawa, yana bi ta nan ya je masallaci ya sallah ya dawo. Sai wannan bawan bai sa wukan shi ma a nan ba yadda za a ganta, daga nan ne shi kawai dan cuta tun inda ba za a ganta ba. Shi ya san shirin da yi can ciki ya sa ta bawan da zai masu wuka ne yake tafi da ita zan ɓala wani kaya ko ina ta tafiyan shi. Sai da ga Sayyidina Umar ya je masallaci ya yi sallah, ya yi sallah ya gama addu'an shi, ya taso zai koma gida kina. So wannan bawan ya bi ta wani Sayyidina Umar ya fara kai saga ko ya dawo takobi, yi ta kai saga, yi ta kai saga, hai mutane aka kama ba wannan shi ma aka fara kai mishi saga za a kashe shi. Sayyidina Umar Alfaru hai bisa kale shi ka a kashe shi har sai na mutu sai a kashe shi. Saboda me yasa? Wa nafsi bin nafs, kai ya ce a kashe shi, shi kuma sai zo kuma ya rayu, to kuma kaga ya kisa shi, shi kuma sai a ce a kashe shi. Sai ce ka a kashe shi, a jira shi ma sai wannan bawan sai na mutu sannan sai kuma a zo a kashe shi. Sayyidina Umar ya ji ina saran nan ba na rayuwa ba ne, ya ce to su shirya. Can aka ji ina mutuwa ce, sannan aka kawo ba wannan shi ma aka kashe shi. Kaga sai yi nafsi bin nafs, wancan Allah da ya ce kina ya ce aka sa mishi Faruk. Amma kafin ya wafati a wannan halin sai dai su aka kira mishi dukkanin sabon manzon Allah. Kaga an wuce Sayyidina dai Abubakar, Sayyidina Umar na biyu kenan, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. So sannan a cikin biyun nan sai ya ce mutane, ya tara mutane ce su zaɓa wanne suke so ya zama musu amirul mu'minin. Suka ce Sayyidina Usman. Sai aka naɗa shi sarki. Ya ce mishi amma da sharaɗi, kar ka cire min akwai wani amirul mu'minin da na naɗa a ƙasar Misira, kar ka cire shi, wanda shine Amr bin As. Inda muna jan Amr bin As, to shine wanda ya buɗa garin Misira. Da ba kafirai ba ne, sai Fir'auna da su wannan bayan lokacin su an ƙare lokacin su, wanda za su taso su ne ba kafirai ba, wanda za su taso bayan su duka kafirai ne. Amma a lokacin Sayyidina Umar ya ce ba za a ƙare ta aka ba, a ce an bata a kafirci. Ya aika Amr bin As da mutane a je a buɗe ta, a yaƙace su, aka ci su nasara. Sai aka naɗa shi Mai mulkin garin Amru bin As kenan. Ya zama na dukkan mutanen garin Misira kowa yana son Amru bin As. Amru bin As kowa ya shiga ran shi saboda yana adalci, kowa kwai yana son shi. To sai Sayyidina Usman aka yi lokacin da ya ga ya kamata ya naɗa wanda za a ce kamar dai ɗan uwan shi, tana dai sun sha mama ɗaya tare da shi, ba dai ɗan uwan shi bai na jini ba, amma za a ce dai ɗan uwan shi ne, ko a musulunci za mu ce ɗan uwan shi ne, kuma sun sa mama ɗaya, za a ce kuma ɗan uwan shi ne da haka. To shi sai Sayyidina shine mai suna Abdullahi bin Abi Sarh. Sai Sayyidina Usman ya naɗa shi a garin Misira, ya zamo shi kuma shine sarkin makwayan garin Misira. Me makwaye? Gefen gari, 'yan ƙauyuka ƙauyaku, wanda ba za a ce dai tana garin Misira ba, ba za a ce kuma ba ta garin Misira ba. Inda dai kamar za a ce an kusa shiga wani gari, nan ga Misira, to ɗan gefen nan sai wani gari a nan, kaga dai ba za a ce ba ta ciki ba dai, tana ta ɗan haɗu da ita. Saboda haka shine makwai gefen gari. Sai ya aika Abdullahi bin Sarh shi ya je gefen garin wannan ya musulantar da su, ya yaƙi, sai mallake su. Kaga fi sabilillah haka ya kamata. Kaga ya kamata ne a ce ya ba ɗaya. Shi yana ganin wannan ɗan, yana ganin cewa ya kamata a sa shi ne saboda makwayan. Za a ce mutum ɗaya zai yi wannan, shi fa cikin gari yake, ga makwai kuma a ƙale su ba kowa kuma, sai ya aika wannan saboda shi kuma ya musuntar da su, zama shugaban su. Kaga an samu kamar gwamna biyu a gari ɗaya kenan. Haka sai na Usman yayi. Sai kuma ya zamana Amru bin As baya jin maganan shawaran Abdullahi bin Sarh. Shi ma Abdullahi bin Sarh baya jin shawaran Amru bin As, wanda ko ya san Amru bin As da ya fi shi matsayi. So da shi aka fara sa, kuma shi ne wanda na cikin gari, ɗan nan ɗan suno ne, to ɗan gefe gefen gari, kamar fa head ɗin secondary ne da kuma firamare. To kaga irin wannan ne fa. To saboda aka ma ka san na secondary ya fi akan na firamare. To shi ma kama haka ne, shi Amru bin Sarh kamar na firamare ne shi. To wai shine ba zai ji maganan na Amru bin As ba. Shi ma Amru bin As yana ganin a matsayin wannan ba zai ji nashi ba, shi ya kamata ji nashi. Suka ta samun saɓani, wannan ya ce, wannan ya ce. Sai Amru bin As ya kai saƙo bisa ga Sayyidina Usman. Shi ma Abdullahi bin Sarh ya kai saƙo gun Sayyidina Usman, ya ce ta ya za a ce Abdullahi bin As ba zai ji maganar shi ba? Shi ma Abdullahi bin As ya za a ce Abdullahi bin Sarh ba zai ji maganar shi ba? Amru bin As ba zai ji maganar shi ba, in ji Abdullahi bin Sarh. Shi ma Amru bin As ya ce sai Abdullahi bin Sarh ba zai ji maganar shi ba, kowa ya kamata ne a ji maganar shi. Sayyidina Usman sai ce shawara yadda zai yi, bari ya cire Amru bin As. Sai ya cire Amru bin As wanda Sayyidina Umar ya naɗa can farko kenan. Sai zamana shi ne sai Sayyidina Usman ya ce ya dawo garin Madina su haɗu, ya zamo shi ne na kusa da sarki. A to tun da aka ce mishi haka, sai ta a ya yadda. Sai waccan garin Misira ya zo nan garin Madina ya haɗu da Sayyidina Usman bin Affan, ya zama shi ne na kusa da sarki. To saboda haka ana cikin haka sai shi Abdullahi bin Sarh tun da mulkin cikin gari da wajen gari ya zama nashi, wato ai shi kenan mulki ya zo, an sami ikon komai. Sai zalunci am wa'annan wannan am wannan wannan am wannan wannan. Abdullahi bin Sarh kenan. Ah, mutanen garin suke da cewa ina su ba za su yadda ba, kai a tumfuke musu wannan sarkin, ina kowa ya tsane shi. Amma da a ce Amr bin As ne, Amr bin As duk inda kawai san shi ake. Amma shi wannan Abdullahi bin Sarh ita zalunci mutane saboda mulki ya zama nashi. Mutane su ɗan garin Misira suka kai saƙo zuwa ga Amirul Mu'minin, ba za su yadda a ce yana musu haka ba kuma suna ƙarewa ba. Saboda haka ya tumfuke musu shi, a cire musu shi, a sa musu wani. Sai ce to ya aka musu saƙo, wa za a naɗa musu? Suka ce Abdullahi bin Abi Bakar, ɗan Sayyidina Abubakar kenan. Suka ce sun fi yadda da a naɗa musu shi. Sai ba matsala. Sunan 'yan garin Madina da ya rubuta musu saƙo, Ya nannaɗe ya stamp daga Amirul Mu'minin kenan. Nannaɗe abin saƙo ya ce a kai garin Misira tare da Muhammad bin Abubakar kenan, a tafi tare da shi a je ga Misira. Shi kaga wancan sarkin waye Abdullahi bin Sarh a bashi takardar saukan mulki. In ya sauka, tunda kun zo da tare da waɗanda za a naɗa sarkin, sai a naɗa shi ba tare da an ji an ƙara dawowa ba. Suka ce ba matsala. Mutane aka ɗau hanya tare da Muhammad bin Abubakar, yana tafiya akan doki tare da 'yan saƙo wanda za a kai can garin a bada saƙo. Suna cikin tafiya, suna tafiya, suna tafiya, kawai sai suka ga wasu mutane biyu suna tafiya da sauri sauri, suna so su kai sisi isa wannan garin. Suna tafiya da sauri sauri, sai ba su yarda da su ba. Suka ce ina za ku je ne kuna ta sauri haka? Suka ce garin Misira. Suka ce me za ku? Suka ce ba komai. Suka ce kai, wa'annan ku suna da gaskiya. Muhammad bin Abubakar ya ce a dai a bincike su, bai yadda suna da gaskiya ba. Aka bincika shugaban nasu, jagoran tafiya, tun da su biyu ne jagoran tafiyan, aka tace ba aka ƙuƙule shi, aka bincike shi, ko aka ga takarda, aka ga wata abun saƙo, aka ɗauko aka buɗe, aka cewa daga Amirul Mu'minin cewa Abdullahi bin Sarh, idan wasu za su zo a hanya, idan suka zo maka tare da sarkin garin wanda za a naɗa, ka sa a kashe maka shi kuma kakka sauka akan mulki. Ga stamp ɗin kuma Amirul Mu'minin. Abin ya ɗore musu kai. Su gashi an ce su je a bincike shi, ga stamp ɗin Amirul Mu'minin, ga kuma shi ma wannan kan wancan ya soka ya ma kashe Muhammad bin Abubakar ɗin. Ko abu ya ɗore musu kai su ma ɗin. Ta za a yaka za su yadda su je a kashe? Suka juya da suka kulle wannan ɗan saƙon da takardar nan a hannunsu da wannan abun saƙon. Suna isa wurin Sayyidina, suka zo garin Madina wurin Sayyidina Usman. Suka dawo suka ce shin kai haka? Suka ce mu mun gane ba, ka ce kuma mu je kaza, kuma mun go ka aiko su. Ya ce ba shi bane. Suka ce babu stamp ɗinka ne ga rubutunka daga Sayyidina Usman Halifa Amirul Mu'minin? Ina ba shi bane, kuma sun san ba zai musu karya ba. Allah da ya kaddara wannan balawa ɗin da za su samu Sayyidina Usman sai ta same shi, sai dai ta same shi. Nuna ina ya ce amma yadda za a yi ku bani shi, sai ya faɗa mu wanda ya yi wannan abin, wanda ya rubuta haka. Sayyidina Usman ya sa aka kulle shi kam, ya tatsa mutumin nan, dole sai ya faɗa waye wannan abin. Amma mutumin nan ina, a yi shi a ta mishi azaba, ina ba zai iya faɗa ba. Aka mishi azaba, aka yi aka yi. Kun ga da a ce mutum shi ce ai ba zai sa a mishi azaba nan ba, ba fa kowa shi zai mishi azaba da kanshi, kuma ya zo ya tambaye shi ya tatsa shi, dole sai ya faɗa. A ce kuma kai kai, Allah da ya kaddara hakan sai ya faru. Akai akai da shi, ya ce wallahi ba zai faɗa ba. Ah, mutane fa kaya kaya, mutane da suka fita ko sai suka yaɗa magana. Ta za a ce mun je gari sai na Usman ake yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ba su bari an tabbatar da waye ba, tunda shi da kanshi ya samu mutum cikin suƙi ko ya faɗa mishi, amma mutum ya ƙi. Saboda haka mutane kai kace kace ai kaza, wasu kace ina ko ya fito mana da mutumin nan mu kashe, ko shi mu kashe shi, ko ya fito. Wasu suka ce a'a kale shi, ko ma bai faɗa ba, ko ma ba a kashe mutumin ba, ba a kashe Sayyidina Usman ba, ba zai ƙarya ba, ba zai ƙarya ba. Sabon manzon Allah ya ce a mashi a musu zargin alkhairi, kuma sai a ce za a musu shari. A'a a'a, amma ina su dai kawai a kashe mu dan saƙon nan, ko in Sayyidina Usman bai fito da ɗan saƙon ba, kuma su su kashe shi. Kawai magana ya yaɗu. Aka zo aka kewaye gidan Sayyidina Usman, ba shiga ba fita, amma ba a dai kashe shi ba sai da aka yi tsawon kwana 40 jiran Sayyidina Usman ya fito da wannan mutumin kawai a kashe shi. Shi kuma kai ya kashe rai, kai ya sa a kashe rai ba tare da ya kashe wani ba. Wannan hukunci ne za a kashe mutum, ka ta dafa masifa. Allah ya fi an kashe rai da wanda bai kashe ba. Shi na ganin bai kamata a yaka ba. Amma ina wa'annan mutanen da suke gurin nan su sun yi afuwa, ba su dai komai ba. Aka samu wasu 'yan mazan da kai Suka signal kawai suka afka ciki tun kafin masu jagora su je. Amma kafin su shigo, wasu malaman suna cewa ai Muhammad bin Abubakar dan Sayyidina Abubakar wanda shine aka je za a aika. Wai wasu malaman suka ce ai shine jagoran haka. Wasu malaman suka ce ina, yana dai daga ciki. Amma shi da je Sayyidina Usman sai kira shi, yana kiran shi duk wata katanga ya zo. Sayyidina Usman ya ce mishi, ya Sayyidina Abubakar ya yi rayuwa da sauran sahabbai cikin zaman lafiya, ka san da aka yi ce eh. Ya ce shi a lokacin shi yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza. Ya ce a'a, duk ya faɗa mishi dan ya gane ai lokacin baban shi Sayyidina Abubakar ba irin wannan abin. Ya mishi nishan zai mishi, sai ran shi ya sanyi. Yana ƙoƙarin ya ce mutanen nan su tsaya. Ita Sayyidatuna Aisha lokacin dama tana ga ita ta ga duka zamanin su, tun da Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, haka ita a lokacin Muawiya ne ma ta yi wafati, duk ta yi zamanin su nan. Sai da ce ma Sayyidina Usman, me zai hana ga matakan tsaro da yawa kawai ka ce su karkashe su? Sannan ne ya faɗa mata, ya ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da kika nemi ki tambaye ni akan na zatin da muka yi da manzon Allah, ai ya ce min masifa za ta samu da ni kuma zan mutu a shahidi ne in yi haƙuri, kar in ce zan ɗau mataki. Sai ya ce to shikenan, tun da manzon Allah ya ce ka Ali kawai ya tsaya. Shi kuma Muhammad bin Abubakar yana ƙoƙarin ya ce mutane su tsaya, amma ina mutanen kawai suka afko, yana ku tsaya, ku tsaya. Ha, su suna jin shi kawai su abun su kawai su kashe, dama burin da su kenan. Kaga ba ko Muhammad bin Abubakar yana ta a'a ku tsaya, ku tsaya, ba laifin shi ba ne, amma ina tsara kawai suke ta kaiwa. Matar shi ta zo ta sa hannu za ta tare, an sa ta ita ma ɗan Sayyidina Usman. Amma duk da haka sai ya ɗauka alƙur'anin shi, bai damu ba, suka ta sara alƙur'anin shi yana karanta fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah. Suka yi mishi sara iyazu billah. Haka to da wannan ne wasu malaman suka ce ai Sayyidina Usman a wannan aya jini shi sauka sayakfikahum Allah, cewa ai Allah zai isa mishi daga dukkanin abin da za su mishi. Inda Allah subhanahu wa ta'ala to sai fi kahum Allah wa huwa samiul alim, Allah zai isa maka. Sayyidina Usman da abin da suka maka Allah zai isa maka wannan kisan da suka maka ya Sayyidina Usman. Saboda haka wannan aya Usman Malam Imam Qurtubi ya ce ai saboda haka ne da akan Sayyidina Usman cewa Allah zai isa mishi ba akan kafirai da suka matsa ma manzon Allah cewa Allah zai isa mishi ba, da Malam Imam Qurtubi. Saboda haka sun kashe, an kashe Sayyidina Usman ne a ranar Juma'a 18 Zulhajj, wanda malamai ma sun ce bayan an dawo hajji ne dama sai suka ɗan biyo sai suka ji labarin haka, sai aka zo aka kashe Sayyidina Usman a Zulhajj bayan hijiran manzon Allah da shekara ta 35 na hijiriya a kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma an birne shi ne a Baki'a, wanda dai mun san Baki'a ta ce makabartan da manzon Allah ce ran tashin alkiyama ta ɗaɗɗakanta za a yi duka kifa a cikin aljanna. Daga Sayyidina Usman ana aka birne shi yana shekara 82. Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka insha Allah anan za mu tsaya.